Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Son Zuciya na marubuciya Fatima Isa. Wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda yana ƙarasa maganar shi ya ɗan shafi gefen fuskarta yana murmushi. Lamarin Mom da Dad abin burgewa ne, duk wanda ya ɗauki zafi cikinsu to ɗaya zai yi sanyi har sai ɗayan ya sauko. Rayuwar aure suke mai tsafta duka gidajen biyu, daga gidan Dad har gidan Abba. Kayan ɗakin shi ne kawai yake ta fasawa yadda kuka san mahaukacin da ya fara sabon hauka. Haka yake, sai huci yake tamkar zai fashe. Cikin bala'i da hargowa ya ɗauko kwaf zai jefi mirror. Murja ta riƙe hannun shi ta baya tana bala'i. Haba Rob Coins, ka fita daga cikin hankalinka ne? A kan mace shi ne duk za ka haukace ka fita hayyacinka? Haba, ka ƙi sauraron kowa, ya kamata ko ita ce autar mata, ya kamata by now ka manta da ita. Cikin zafin rai Lawal ya juyo ya shaƙi wuyan Murja ya haɗa ta da bango ya ce, wane ne ya ba ki damar ki yi min magana? Ke wace ce da za ki faɗa min abin da zan yi? Kin san damuwar da nake ciki a kan Kausar? Ba ta kusa da ni? Kin san halin da zan shiga idan na rasa ta? Wallahi saboda Kausar zan iya kisa don ganin na mallake ta. Ta dawo wajena. Kada ki ga ina ɗan iska a kan Kausar zan iya barin duk mugun halin da nake, in dai har za ta dawo gare ni. Tsaki Murja ta yi mishi duk da shaƙar da ya mata bai hana ta magana ba ta ce, da Allah malam cika ni, kana wani hauka, duk abin da kake kanta ba ta sani ba, tana can tana cin soyayyarta ta bar ka. In ji uban wa ya faɗa miki? Ke da kanki kin san komai, kin san me ke faruwa. Ke da Ruƙayyat babu abin da kuke faɗa min sai ƙarya, munafukan banza. To wallahi na ba ku nan da sati ɗaya Kausar ta dawo gare ni, idan ba haka ba ku duka wallahi I will deal with you. Aikin banza, ka yi duk abin da za ka yi mana. Na ga take-takenka so kake ka aure ta, na rasa ka ni kuma. Wallahi da haka ta faru, gara ka yi asararta. Ke? Ni za ki faɗa wa gara na rasa Kausar? Ai kam kafin na rasa ta ke zan fara kashewa. Lawal ya shaƙe Murja ta yadda ba za ta iya numfashi ba. Kakarin mutuwa ta dinga yi amma ya ƙi sakinta, da ƙyar ta samu Allah ya ba ta iko. Ta sa ƙafa ta harbe shi. Ƙara ya saki ya sake ta babu shiri maimakon ta fita daga gidan, amma ƙwaƙwa irin ta Murja ya sa ta ƙi fita, sai da Lawan ya ɗauki ɗan lokacin zafin ya fara fita daga jikinsu kafin ya miƙe cikin zafin rai ya nufi kanta. Ganin da gaske yake ya sa ta tashi tana faɗin, "Rough Coins, please stop. Ka dakata mu tsaya mu fahimci juna. Kai me yasa idan ka yi fushi ne ba ka tsayawa ka saurari kowa?" Tsaki ya ce, wallahi Murja ko uban wa ya tsaya miki yau sai kin bar gidan nan. Na gaji tunda ba gidan ubanki ba ne ba. Na kula ke kwata-kwata ba kya son farin ciki na sai naki, to wallahi ba ki isa ba. Cikin salo irin na rikita ɗa namiji Murja ta taso ta wani rungume shi tana wani romancing ɗin shi ta yanda hankalin shi zai fita a jikin shi. Ta ce, haba my baby, in dai wannan ne ka kwantar da hankalinka. Akwai planning ɗin da za mu yi, na tabbata shi dole za ya yi aiki, dole Kausar ta dawo gare ka. Zo ka ji. Murja ta kama kunnen Lawal ta raɗa mishi abin da za ta ƙulla. Ɗan dariya ya ce, kina ga hakan babu matsala? Kin san ba na son na saka Kausar ɗita cikin matsala. Ba na so hawayenta ya zuba saboda ni. Na san idan ta fahimci hakan, she can never forgive me. Kada ka damu, na san me za mu yi, ni da ke da Ruƙayyat a hannuna, ai komai zai zo da sauƙi. Baba mai gadinsu kai ma ka san mayen kuɗi ne, kada ka damu. Kai dai mu je na wanke maka zuciyarka. Dariya Lawal ya suka faɗa duniyar baɗalarsu. Bayan sun gama, Lawal da Murja suka kira Ruƙayyat duk suka tsara yadda za su yi, ba tare da sun sha wahala ba ko an samu wani kuskure ba. Yau Kausar ta tashi da matsanancin zazzaɓi shi ya sa ba ta samu ta sauko ƙasa ba har wajejen ƙarfe 9 na safe. Kamar yadda suka saba tashi a makare su sauko baiwarsu ta gama musu komai. Hakan yau ma suka yi. Sai dai abin da ya ba su mamaki bai wuce ganin yadda suka bar falon jiya haka suka same shi ba. Saman dining babu komai alamun komai. Saman dining babu alamun komai a kai.
Rai a ɓace Gimbiya Ruƙayyat ta duba angon nata Haidar ta ce, "Honi me zan gani haka? Ba dai wannan useless girl ɗin yarinyar nan ba ta fito ta haɗa mana breakfast ba." Kafaɗa Haidar ya ɗage ya ce, "To ga alama nan kin gani tunda tare da ke muka fito, ki duba kicin, maybe ta makara bata ƙarasa ba ne." Ta makara fa kake faɗa min, dama jin daɗi ta zo gidan da har za ka faɗan haka? Da Allah malam, mu je sama ɗakinta mu gani ko ta gudu. Da hakan ta fiye mata kwanciyar hankali. Ruƙayyat ta ja hannun Haidar ya bi ta tamkar yaronta. Suna tura ƙofa suka ga Kausar kwance cikin bargo sai karkarwar sanyi take. Haidar bai san lokacin da ya isa wajen ta ba yana faɗin.
Kausar, lafiya? Me ya same ki? Ba dai zazzaɓin ba. Bai ƙarasa magana ba Ruƙayyat ta fusgo sa cikin zafin rai ta ce, Haidar, a gabana kake taɓa Kausar? Waye ya baka dama har kake saka hannu kake taɓa ta? Allah ya baki haƙuri, gani ne kamar zazzaɓi ya kama ta. A matsayina na dakta shi yasa nake duba ta, amma tunda ba kya so bari na tafi. No, dakata. Ruƙayyat ta tsayar da Haidar tamkar wata tsohuwar mace. Ta isa gaban Kausar ta yaye bargon ta ce mishi, na baka mintuna 3 ka duba ta ka bata magani ka zo mu tafi. Saboda ba na so na yi rashin ta ne saboda tana yi min amfani. Da ba hakan ba, ko kallo ba ta ishe ni ba. Tunda ta yaye bargon hankalin Haidar gabaki ɗaya yana kan dukiyar Fulanin Kausar. A hankali ya isa wajenta, ya ɗan saka hannu a wuyanta ya ji zafi sosai. Da sauri ya ɗauke ya ce, Jan, zazzaɓi ne sosai ya kama ta. Tana buƙatar allura. Don maybe ma da shi ta kwana, ko za ki ɗauko min jakata na duba ta. Tsaki ta ce, na ji, ka jira ni zan kawo maka yanzu. Salon ka wuce gona da iri. Bai ce mata komai ba ta juya ta fita, kan shi ya maida wajen Kausar yana ƙare mata kallo. Bai san lokacin da ya kai hannun shi wajen masu rikita shi ba, yana wani matsa su har da lumshe ido. Tsawar da ya ji ta daki dodon kunnen shi ne ya sa shi dawowa hayyacin shi. Cikin fushi Ruƙayyat ta finciko shi tana faɗin, Haidar, me nake gani haka? Duba ta ɗin da za ka yi kenan shi ne hannunka ya kai kan ƙirjinta? Da ban zo ba kenan hannunka da ya wuce inda duk ranar da ya faru zan iya rasa rayuwata. Da Allah malam tashi ka fita. Sorry Jan, wallahi ni ma ban san lokacin da hannuna ya kai nan. Dakata da Allah, ba na son dogon bayani, fita na ce. Cikin sanyin jiki Haidar ya tashi ya fita tamkar wanda ƙwai ya fashewa a ciki. Haidar ya zama raƙumi da akala sai yadda Ruƙayyat ta yi da shi. Lamarin abin dubawa ne. Ruƙayyat ta ja dogon tsaki ta ɓalle founded ta miƙa wa Kausar ta ce, da Allah amshi malama ki tashi, idan ma za ki wartsake ki wartsake. Don wallahi babu abin da za ki fasa, gara ma ki tashi. Kausar da ƙyar ta iya yunƙurawa ta tashi ta amshi maganin. Allah ya taimake ta akwai ruwa a kusa da ita ta sha. Ta koma za ta kwanta Ruƙayyat ta sake cewa, da Allah malama tashi mu je ki sama mana abin da za mu ci. Ko ni kike nufin zan girka? Cikin sanyin murya Kausar ta furta, amma Ruƙayyat ko ba ki da imani. Ya kamata ki tausaya min, kina ga yadda jikina yake amma ba za ki tausaya min ba. Wai shin Ruƙayyat me na yi miki a rayuwata har kika zaɓi ki min wannan muguwar sakayyar? Bayan ni da iyayena mun yi maku dukkan alkhairi ke da kakarki. Wallahi Ruƙayyat da kin faɗa min kina son ya Haidar tun farkon dawowar shi ƙasar nan wallahi da na mallaka miki shi. Sanin kanki ne lokacin ba ta shi nake ba. Da tun a lokacin kin faɗa min da magana ba ta yi nisa haka ba. Ruƙayyat, ko yanzu kika faɗa wa Yaya Haidar gaskiyar abin da ya faru, tunda kin san komi, wallahi ba zan taɓa ɗaukar ki a matsayin kishiyata ba. Zan ɗauke ki ‘yar uwata, ki faɗa mishi gaskiya na roƙe ki.
Shirin da Ruƙayyat ta yi da Kausar na magana sai ka rantse maganar ta shige ta. Sai da ta gama ta wani yatsuna fuska ta ce, ke ake saurara Kausar. Duk wannan maganar taki ba za ta taɓa shiga kunnena ba. Kin riga da kin yi sake na shigo gidanki, ni kuma ba zan taɓa ɗaukar ki a matsayin 'yar uwata ba. Idan ma za ki tashi ki tashi, idan kuma ba haka ba kin san sauran. Tana magana tana wani tunƙaho wai ita ta samu wajen zama. Kai Kausar ta girgiza, hawayen da ke son sauka kan fuskarta ta mayar da su ta ce, babu komai. Akwai Allah Ruƙayyat, abu ɗaya na sani shine duk wanda ya dogara da shi to ba zai taɓa ba shi kunya ba. Akwai ranar da za ki yi nadama. Lokacin wuri ya riga da ya ƙure miki, don ubanki idan kin isa ki sa ni na yi nadama. To bari ki ji, in dai iya na raye kuma Malam Salisu na duniya, wallahi ke da Yaya Haidar har abada. Murmushin takaici Kausar ta yi ta ce, Ruƙayyat kenan, kina abu tamkar jahila wadda bata san komai ba. Ni fa Allah na ce wanda ya yi ki ya yi ni Ya yi iyaye har shi malamin da kuke taƙama da shi. Idan ya so yanzun nan maganar da muke sai ya juya lamarin shi. Kuma babu abin da za ki yi, ni abu ɗaya na sani Ruƙayyat, Yaya Haidar har gobe yana so na, don na sha ganin hakan cikin idonsa. Shi ya sa kika ga na daure na shanye duk wani wulaƙanci nashi. Na ɗaukar wa kaina alƙawarin ba zan taɓa barin gidan nan ba har sai Yaya Haidar ya dawo hayyacinsa. Ya gani ke ɗin makira ce. Wallahi Kausar, idan ba ki daina gaya min magana ba, zan kashe ki daga ni sai ke a cikin ɗakin nan na kashe banza. Dariya Kausar ta yi ta ɗan sauko ƙafarta daga kan gado tana girgiza kai ta ce, Ruƙayyat kenan, kada ki manta. Ba ga daga ni sai ke bace a cikin ɗakin, akwai wanda ya halicce mu kuma shi ne zai bayyana gaskiya duk lokacin da ya so. Tsaki Ruƙayyat ta ja ta ce, banza kawai, wallahi ke da Yaya Haidar har abada ya yi maki nisan da ba za ki iya kamo shi ba, idan kin ga dama kada ki fito ki ga me zai faru da ke.
Babu abin da zai faru da ni sai alkhairi, kin ga abin da ya faru yanzu. Ai ke da kanki kika kama shi yana taɓa ni, shi ya sa hankalinki ya tashi. Ruƙayyat juyawa ta da sauri ta bar ɗakin, murmushi Kausar ta saki. Ta yunƙura a hankali ta tashi za ta fita don zazzaɓin ya fara sauka. Ruƙayyat tana sauka ƙasa ta ga Haidar zaune kan kujera ya ƙame. Cikin salo irin nata na makirci ta fara kukan ƙarya. Da sauri Haidar ya maido hankalin shi wajenta yana faɗin, lafiya Jan, kuma me ya faru? Ba na baki haƙuri ba ko har yanzu baki haƙura ba? Please Jan, tell me what is the matter? Wajen shi ta ida ƙarasowa ta zauna kujerar da yake zaune ta ce, Honey, duk kai ne ka ja, ga shi abin da ka yi yau har wannan ballagazar yarinyar ta samu damar faɗa min magana wai yadda na shigo gidan nan to wallahi sai na bar shi. In dai malamin ta na aiki. Ita ɗin ta faɗa haka? Honey, ita ɗin mana. Dama na taɓa faɗa maka ƙarya ne? A'a, maganar ce dai ta bani mamaki. Ta yaya za ta kai ni gidan malam bayan ba ta so na? Kenan yanzu ta fara so na duk da irin wahalar da nake ba ta? Ganin Haidar ya fara tunanin da zai iya dawo da shi hayyacinsa, ya sa Ruƙayyat saurin cewa, yauwa ka ganta nan ta fito, baƙar munafuka, cewa ta yi ba ta taɓa son ka a rayuwa ba, ta tsane ka. Juyawa Haidar ya yana kallon Kausar, kayan da ke jikinta duk sun bi mata jiki. A hankali ya lumshe ido ya ce, zo nan, me ya haɗinki da matata? Ba na faɗa miki ba ruwanki da ita ba? Ni ke ba na gaya miki ba ruwanki da ita ba? Aurenki nake, don haka kada na ƙara jin kin faɗa mata maganar da ba ita ba. Wuce ki yi abin da ya fito da ke. Baki Ruƙayyat ta saki tana kallon ta ce, au, iya abin da za ka yi mata kenan? Wai yau Haidar me ke damunka? Anya? Jan kenan, lafiya ta ƙalau. Kin san ba kullum ba ne za ka takura wa mutum. Ta yi kuskure amma mu yi mata haƙuri yau, kin ji ko? Tsaki Ruƙayyat ta tashi da sauri ta bar falon, kicin Kausar ta nufa. Haidar bai san lokacin da ya je bakin kicin ɗin ba. Ya yi tsaye yana ƙare mata kallo. Ƙarar wayar shi ce ta dawo da shi hayyacinsa, da sauri Kausar ta jiyo suka haɗa ido. Pretending ya ce, ki haɗa min ruwan tea, ina falo, ki kawo min. Ya juya da sauri kiran wayar ya yi. Bayan ya juya da sauri kiran wayar ya yi fakin, bayan ya ɗauka aka ce mishi ko mai yake ya zo hospital ɗinsu yanzu, an kawo wata mata ba lafiya. Da alama dole CS za a yi mata. Okay kawai ya ce. Ya yanke kiran, ɗakin Ruƙayyat ya nufa, tana zaune tana waya. Key ɗin motar shi ya ɗauka ya ce mata ya fita. Bai tsaya jiran amsar ta ba ya fita abin shi. Zaune yake a falo ya ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya tamkar ya samu gidan ubansa. Hankali kwance Ruƙayyat na zaune a kan ɗayar kujerar gefen shi Kausar ta kwaɗa wa kira ta fito daga kicin, da alama girki take. Ganin Lawal zaune a falon su ya bata mamaki, daurewa kawai ta yi ta iso wajen su Ruƙayyat. Ta yatsuna fuska ta ce, Hajiya, mun yi baƙo, ba ki gani ba? Ina tunanin wannan fuskar kin fi kowa saninta, ya kamata ko ruwa ki kawo masa. Dan an ce baƙonka annabinka. Shiru Kausar ta yi tana kallon sa haɗi da mamakin abin da ya kawo shi. Wata zuciya ta ce kawai ta kawo mishi ta ajiye, ina ruwanta da su. Juyawa ta ta ɗauko ruwan haɗe da drinks ta ɗaura kan tire ta zo ta ajiye mishi a gaban shi. Za ta miƙe Ruƙayyat ta ce, ke kam Hajiya aikin zuba mishi ko shi zai zuba wa kanshi. Ki ƙarasa ladanki mana. Kausar ba ta yi magana ba ta ɗauki cup ta buɗe drinks ɗin exotic. Ta zuba mishi ta ɗauka ta miƙa mishi. Ya sa hannu ya amsa hannun shi kan nata daidai lokacin da Haidar ya shigo falon yana kallon su. Cikin zafin rai ya iso wajensu tamkar namijin zaki ya fusgo Kausar. Cup ɗin ya faɗi ƙasa, duka kawai ya shiga kai mata ba ji ba gani.
Hankalin shi gabaki ɗaya ya fita a jikin shi. Ruƙayyat ce ta yi saurin yi wa Lawal alama da ya fita kafin ya dawo kan shi. Kasa fita ya yi saboda ganin Kausar ɗin shi cikin wahala tana shan duka. Cikin makirci irin na Ruƙayyat ta isa wajen shi ta fuske tana faɗin, "Fita ka bar gidan. Shege munafiki, shi kenan kun mayar da gidanmu gidan karuwai." Ta lura. Ta tura Lawal ya fita, motar shi ya ja ya bar gidan. Haidar duka yake wa Kausar. Bai san wajen da yake dukanta ba. Ganin hannun shi ba zai yi ba ya sa shi cire belt ya ci gaba da zuba mata. Ihu take tana faɗin, "Wayyo Allah yaya Haidar. Don Allah ka yi haƙuri ka saurare ni, wallahi Allah ban san komai ba. Ba ni da laifi, kada ka kashe ni, wayyo Allah. Honi ka ci ubanta, ni da kaina na zo ina musu magana amma ta nuna min ai shi ɗin masoyinta ne, don haka ka ci ubanta." Shaƙar Kausar ya tura ta ƙofar fita falo yana cewa, "Fita don ubanki ki bar min gidana. Ni ba zan zauna da fasika ba." Tura ta ɗin da ya yi za ta faɗi ta ji an yi carab da ita, da sauri ta ɗago kai tana kallon wanda ya riƙe ta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.